Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, wanda labarin ya kasance na gaske ne kashi na biyu na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kafin ta gama yi masa sannu da zuwa ma ya fara bambami. Ina wayarki ne sai faman kira nake yi baki amsawa. Kuma wani irin abu ne yara su zo tun ɗazu kin hana su aiki? Ɗakin da nace miki za a saka kanwaki za su yi wa fenti da ɗan gyare-gyare. Tana nan daga zaune ta bashi amsa, to ai na ce maka gidan fa babu waje. Idan an saka ta a nan ina za mu saka baki? Na ce maka ka kama mata wani gidan ai, dan Allah ka zauna mu yi maganar na a zaune. Rabi, Rabi gidanki ne ko nawa ne da zaki tsara min yadda zan yi? Rabi ba fa na son fitina, kar ki fara rigimar da ba za ki iya gamawa ba fa. Har wani wuci yake yi na haka ta ja bakinta ta rufe, ya juya ya fice a fusace. Yana shigowa falon ya ja ƙofar ɗakin zai buɗe ya ji ta a kulle. Ya nufi ɗakin nata a fusace ya banko ƙofar, tana nan zaune inda ya barta, ya nuna ta da yatsa. Rabi kin san zaki iya barin gidan nan akan ɗakin can kuwa? Dan wallahi baki isa ba, ba zan karya ƙofar ba. Amma wallahi idan na dawo baki buɗe ƙofar ba sai ranki yayi mummunan ɓaci. Ya banko mata ƙofar ya juya a fusace ya fice daga ɗakin. Bata taba ganin fushinsa ba irin wannan, don haka abin ya firgita ta. Nan da nan hawaye suka wanke mata fuska. Godiya take wa Allah da ya sa yaran ba sa nan, duk sun tafi makaranta. Duk tunaninta ya kare. Abin da ta sani kawai shine ba ƙaramin nasara za a yi a kanta ba, a haɗa ta zama da kishiya suna sharing ɗin falo da kicin. Gaskiya ba za ta iya ba, don haka sai inda ƙarfin ta ya kare. Shi ya gano matarsa yake son. Shi ya gano matarsa yake son ta, don haka ya ware musu guri shi da ita su ta soyayyar su. Bata damu ba, amma ta san inda aka haɗa su guri to tabbas za a yi mata kisan mummike. Idan hawan jini bai kashe ta ba to lalle ciwon zuciya zai kashe ta. Balle baba ƙarami ya ce mata yarinyar shekarar ta 19, shi kanshi ya bata shekaru 3, sa'ar kanin shi ce. Ta san kishiya bata dame ta ba, amma gaskiya ba za ta yi sharing ɗin miji ba, kuma ta yi sharing ɗin kicin da falo. Nan da nan ta fara tunanin yadda za ta yi idan ya sake ta, domin ta gano ƙura rigima za a yi sosai, ita kuma ba gudu ba ja da baya. Ko babu komai ya za a yi a ce kana da waɗannan yaran ƙattin samari a gida kuma ka saka amarya a kusa da ɗakin su. Ka shiga rawar kai ka ce za ka zauna lafiya, ba zai yiwu ba, dole ta san abin yi kafin ya dawo. Har bayan azahar tana tufka da warwara. Daga ƙarshe dai ta yanke shawara za ta je gidan ƙanin mahaifin shi wanda suke kira Baffa Hassan, ta faɗa mishi. Shi Baffa Hassan babban shi ne wanda yake kallo a matsayin mahaifin shi tun bayan rasuwar mahaifin nashi, kuma shi ma babban ya yi musu riƙo na amana, don haka akwai ƙauna da girmamawa tsakanin su. Har ta shirya sai ta tuna 'yan makaranta za su dawo kafin ta dawo. Nan da nan ta yago takarda ta rubuta musu note ta ajiye kan window. Ta ajiye musu mukulli a wajen da ta saba, ta fito ta cewa mai gadi ta fita. Tana isa gidan ta sa babban yana masallaci, tunda dama shine limamin da yake yana da addini sosai. Nan da nan aka tura yara suka kirawo shi, ya same ta suna ta hira da matarsa da Baba Yalwa. Bayan sun gaisa ce mishi bayanin duk abin da ya kawo ta. To yata, haka yake kiranta, haka yasa duk matan nasu ma suke kiranta da haka. Tunda gidan zai ishe ku, me zai hana ki ba su gurin? Ya faɗa mata yana murmushi. Yanda ta kwaso zancen ta tsara shi, bata zata babba zai goya mata baya ba. Duk da haka ta muskuta kaɗan ta ce, Babba da yake yaran mu dukkanin su maza ne, manyan cikin su kuma duk manya ne sun balaga. Yarinyar da ake magana Baba ƙarami ya bata shekara 3, sai na ga kamar yawan cuɗanyar da kuma saka mata ɗaki a kusa da nasu zai iya haifar mana da fitina. Ga shedan ba zai bar mu ba. Sai na kamar idan ya ware mata wajen ta ko tsakanina da ita ma fitina za ta mana sauƙi. Shi ma kuma zai fi jin daɗin sakewa da kowacen mu, tunda dai Allah ya hore masa. Boys quarters ɗin kuma da nake magana ɗakuna 3 ne manya, zai iya mayar da su duk yanda yake so. Tunda su Alhaji suka gama jami'a suka tafi babu kowa a ciki. Yayin gura zai katse ta kuma sai ta sauri ta ci gaba da cewa da yaran na ce su koma can boys quarters ɗin, to amma shi kanshi ya ce ya fi son sa a cikin gidan saboda tarbiyya. Yana so kowa ya shigo cikin gidan ƙarfe 10 na dare.
Na rufe ƙofa, kuma yana so a dinga ganin inda suke kwana, saboda yanda yanzu yara ke yawan shaye-shaye da kawo abokan banza ba tare da iyayen sun sani ba. Shi yasa aka bar su a cikin gidan. Ta shiru yayin da shi ma ya ɗan yi jim na lokaci kaɗan. Lalle diyata, zantukanki suna kan hanya. Ka haɗa yaro da yaro kuma mace da namiji a wannan zamanin lalle akwai matsala. Kuma hakan ma da kuka yi kuka killace yaran ku yayi daidai. Shi yasa ga su nan kullum abin sha'awa. Lalacewar zamanin nan kuwa ta kai inda ta kai. Gashi nan muna ta fama. Tunda za a ce yaro ya gama lalacewa da shaye-shaye, amma ka ji uban da ya haife shi ya ce bai sani ba. Kuma uwar ma haka. Lalle kun yi dabara. Kuma zai zo ya same ni, tunda addini ma babu inda ya ce sai an haɗa mata guri guda. Musamman ma kuma da yake Allah ya hore muku daidai gwargwado. Zai zo ya same ni. Mai ɗakin sa Baba Yalwa da take zaune tana saurare sai yanzu ta saka musu baki. Gaskiya ne malam. Ke kuma momi, abin da zaki yi shine dan Allah ki haƙuri, kin ji? Ba taɓa yi min kishiya ba, amma na san da ciwo. To ki yi haƙuri, ki zauna lafiya, ki ja girman ki, shi kuma ki kauda kai daga dukkan wasu abubuwan da zai yi miki. Dama aure na mai haƙuri ne. Ki zauna da yarinyar mutane tsakani da Allah, kin ji ko? Ni ina kyautata miki zato. Saboda kina ɗaya daga cikin matan 'ya'yan da muka aurar ko aka auro mana da ba mu taɓa jin kanki da mijinki ba. Babba ya ce wannan haka yake, ki ci gaba da haƙurin da dama kin saba. Allah ya muku albarka ya baku zaman lafiya da zuri'a ta gari. Amin, nagode. Sai ki maza ki koma, rana ta yi. Insha Allahu ba za ku samu wata matsala ba, kuma auren ku daga nan har aljanna. Ta samu nutsuwa har cikin zuciyarta, ta mishi godiya tare da Baba Yalwa, ta tashi ta koma gida. Tana fita da wayar shi sai da ya saka gilashi ya ɗauki dogon lokaci yana lalube a wayar, sannan ya samo lambar Usmanin. Yana kira kuwa ta shiga, ko da ya kira babban nashi bai kawo ba, domin idan ya kwana biyu bai je ba yana gaida shi. Yakan kira shi su gaisa, don haka nan da nan ya ɗaga waya. Ya amsa sallamar babban nashi cikin sakin murmushi. Bayan sun gama gaisa, babban ya ce kwana biyu na ji ka shiru, ina fatan jikin da garin da kasuwar duka lafiya. Lafiya kalau babba, hidima ce kawai ta yawa. Ya faɗa yana so saka alamun jin kunya kamar babban yana ganin shi. To masha Allah, yau dai idan ka tashi daga kasuwar ina son ganin ka, babban ya faɗa. To insha Allah kuwa babba, da wuri zan tashi. Dan ina so da wuri mu samu mu dan yi hira. Yauwa alhajin Allah, haka babban yake kiran shi idan ya so raha. Allah ya kaka lafiya, Allah ya ba da tarin kasuwa mai albarka. Suka yi sallama, kowa ya ajiye wayar. Kamar yadda ya alkawari, da wurin ku ya tashi daga kasuwar kafin a yi kiran magariba, domin yana ji da babban nashi wanda yan biyu suke da Husaini, shi da mahaifin shi wanda aka sakawa Baba Ƙarami sunan shi. Tunda mahaifin shi ya mutuwar fuja'a, shi da yan uwan shi suka ɗauki duk wata ƙauna da suke masa suka ɗora Babba Hassan. Duk da kuwa ba shi kaɗai ne ɗan uwan mahaifinsu ba, kuma shi ma yana da nashi tarin 'ya'yan. Shi ma kuma ya riƙe su kamar shi ya haife su, da shi da mai ɗakin shi. Sai da ya siyi kayan shayi masu tsada da kuma kayan marmari, ayaba da lemo, kankana masu kyau. Ya haɗa da yalan da ya siya a kasuwa, musamman saboda babban yana son yalo sosai. Sannan ya kama hanya. Yana isa ana kiran sallar magariba, don haka bayan sun gaisa da baba ya alwala, bayan sun gaisa da Baba Yalwa ya alwala ya bi malam masallaci. Da aka yi da sallah, bayan malam ya gaisa da mutane, shi kuma Usman ya gaishe da mutanen. Sannan babba ya kamo hannun shi suka fito. Suna tafiya suna hira suna yan dariyarsu. Da yake babban yana da barkwanci da 'ya'yan shi, shi yasa ko da yaushe suke cikin raha. Suna shigowa Baba Yalwa ta riga ta shimfiɗa musu tabarma. Ta ɗora kafe da kai, bayan sun zauna ta kawo ruwa ta ajiye, sannan ta koma gefe kusa da ƙofar falo ta zauna. Da yake da wutar NEPA kuma ga hasken farin wata, wajen babu wani duhu. Diyata ta zo ɗazu. Nan da nan fara'arsa ta ɗauke daga kan fuskarsa. Babba ya kalli idansa, shi ma ya ɓata rai sosai ya ce, auni ba ubanta ba ne da ba za ta zo wajena ba kenan ko? Ka fi son ta tafi gidansu ko? Nan da nan kuma ya fara yaƙi yana shafa kai. A'a wallahi babba, ba haka ba ne. Babba ya ci gaba, to na ji dukkan bayananta. Yanzu idan ban da kai wa yake cewa mace zai kore ta? Eh, ai sai ta raina ka tunda dai iya faɗan naka kenan ko?
To babba, ni da gidana, amma kirikiri matan nan ta rufe mini ɗaki wai ba za a saka amarya a ciki ba, ya faɗa bayan ya ɗan muskuta. To ai haƙuri za ka yi, tunda ka ɗauko aure ai dama ka taro rigima. A hankali za ka bi da ita, kuma ina baka umarni lalle ka gyara wannan boys quarters ɗin inda su Alhaji suka zauna, ka saka amaryarka. In ka so ma ka ɗora bene ku yi yanda kuke so kai da ita. Ya gyaran murya zai yi mita, babban ya ɗaga mishi hannu ya ci gaba. Ba wai saboda matarka na ce ka raba waje ba, saboda yaranka. Kaga dan yau duk wani motsinka yana kallo, sannan kuma ka zo ka saka wa matarka a ɗaki kusa da yaranka maza baligai waɗanda ba ita ta haife su ba, lalle za a samu fitina, tunda dai duk wani motsi naka da nata suna kallo. Sannan kuma al'amarin kishi, yaran nan suna kallo za a ɓata wa mahaifiyarsu rai, ko da kuwa ita ce da tsokana, su babu ruwansu. Babu ɗan da zai juri a ɓata wa uwarsa rai ka zauna lafiya da shi. Za su raina ka idan ka samu haka, kuma za su raina matarka. Amma idan ka ware wa matarka waje, ina ga abubuwa da dama na fitina da tsokana ba za ka same su ba, ka kauce musu. Shikenan babba, insha Allah za a raba. Yauwa alhajin Allah. Tunda za ka ƙara iyali sai ka dinga tunani sosai, ka haɗa da siyasa, in ba haka ba ba za ka gina iyalanka tsawon shekaru ba masu yawa. Kaga da yanzu ita wannan iyalin naka tsawon shekaru 24 kuna rayuwarku cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. To idan baka yi da gaske ba, matan nan biyu za su sa ka yi watsi da wannan ni'imar da Allah ya yi maka. Su suka saka ka ka rushe ginin, kuma su suka rakito maka hakan. Haka ne babba, ya faɗa yana jijjiga kai. In kun gama kuma ya matso in rankwashe shi, tunda ‘yata zai yi wa kishiya kuma yake faɗa a gabana. Babu Yalwa ta sako musu baki a daidai wannan gabar. Nan suka tuntsire da dariya ga baki ɗayansu. Ka ji ta ko? Ai mata duka bakin su ɗaya, sai dai mu ce maza Allah ya ba mu haƙuri, in ji babba. Allah dai ya ba mu haƙuri malam, tunda dai mu za a daka kuma a hana mu kuka. Ta ba su amsa, nan suka yi mata dariya, nan da suka yi rarrakin su har aka kira sallar isha'i. Shi da babba suka tafi masallaci. Suna dawowa suka tarar Babu Yalwa ta ajiye musu tuwo miyar kuka da ruwan sanyi, ga kuma plus ɗin shayi na a gaban su. Dan ya zauna ya ci tuwon shi ya ƙoshi, domin yau ba zai ci abincin Rabu ba saboda rigima bata kare ba, domin ya ƙudiri niyyar tunda aka saka shi ya rushe shirin shi to sai ranta ya ɓaci. Yana tunanin ma sai an ƙara ko da wata ɗaya ne kafin bikin, don kuwa gyaran boys quarters ɗin nan zai ɗau lokaci. Haka da ya gama cin abincinsa ya musu sallama ya taho gida. Duka yaran a bakin gate suka taro shi suka rako shi. Yana shigowa gidan tana zaune a falo da remote a hannunta. Sannu da zuwa, ta faɗa kamar yadda ta saba. Ita dai bata fahimci ya amsa ko bai amsa ba, amma dai ta san bai kalli inda take ba. Nan ya wuce ɗakin shi, Khalifa ya bi bayan shi daga kashi da babbar rigar shi. Sauran yaran kuma suka yi zaman sa nan. Tun wajen 8:45 ya shiga ɗakin, amma har 9:30 bai fito cin abinci ba. Har yaran suka tashi suka koma ɗakin su suka bar ta ita kaɗai. A al'ada da ya canja kaya yake fitowa ya ci abinci ya zauna nan wajen ita da yaran su. Su ɗan yi hira kafin kowa ya tafi ya kwanta. Duk da dai ta san kwanan zancen, amma sai da gabanta ya faɗi saboda komai faɗin da suka yi bai taɓa ƙin cin abincinta ba. Ta tashi ta bi shi ɗakin, yana kwance yana ta faman danne-danne a wayar shi. Ta shiga da sallamar ta wanda a yanzu kam ta tabbatar bai amsa ba. Baka fito ka ci abincinka ba, lafiya dai ko? Ta faɗa a sanyaye. Ba tare da ya kalle ta bai ba ta amsa, ba zan ci ba. In Allah ya sa dai lafiya, ta sake tambaya. Lafiya kalau, sai da safe, ya ba ta amsa tare da juya mata baya. Alamar shi bacci zai yi. Ta nan tsaya kamar ba za ta fita ba, tana bin bayan shi da kallo, sai kuma ta bi bango ta fice tare da rufo mishi ƙofa. Tana fitowa daga ɗakin ƙwallon da take tarewa ta fito daga idanta. Ta san tabbas za a yi rigima tunda bata taba kai ƙarar shi ba, amma bata taba tunanin zai ki cin abincinta ba. Domin ko faɗa suka yi sai ya ci abincin da ta girka yake kwanciya, sai dai ya ki kula ta, shi ma kuma na ɗan lokaci ne. Haka ta kwana zuciyarta babu daɗi, baccin ma dai gashi nan gashi nan haka ta yi shi. Duk da hakan tana tashi ta fada kicin ta shirya abincin safe, amma ko da ya fito bai kalli inda take ba ita da abincin. Yara suka fito yan makaranta suka shiga mota, ya ba manyan kuɗin makaranta ya fice. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa Ai saurare lafiya.